إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 13 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiya. Kamar da muka saba a wannan rana ta Lahadi muna karanta wani littafi na Adda'u waddawa, wallafar Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Malam yana mana bayani matakai na zunubai wa kuma ya alakanta zunubai da halin dabbobi. Akwai masu hali na dabbobin daji, akwai masu halin dabbobin gida, akwai masu halin shaidanci da kuma wanda yake koma zuwa ga girman kai da nuna isa. Ina ga za mu tashi wa amma as-sab'iyya ko? Yawa. Fi dhunubi as-sab'iyya wal bahimiyya. Sai zunuban da suna da alaka da sun yi kama da naman daji. Mana ɗabi'ar wasu mutane ɗabi'a ce ta namomin daji, wasu kuma bahimiyya, wasu kuma ɗabi'a ce ta namomin gida, kaman dabbobi na gida kenan. Wa amma sab'iyya fa dhunubul udwan. Amma ɗabi'a ta namomin daji masu zunubi irin wannan shine zunubin da ya shafi al'udwan, ƙetare iyaka akan bayin Allah, wal ghadab, da fushi. Wannan mutum yake da fushi kuma yake ɗaukar mataki cikin fushi, zaka samu yana kama da wasu daga cikin dabbobin daji. Wa safki dima, da zubar da jini, wa tawassub ala du'afa, da kuma danne masu rauni. Mutum ya samu mai rauni ya danne, babu tausayi. Duk wani alamu a ɗabi'a ce ta dabbobin daji. Wal ajizin, da wani sau kasa. Mun san mafi munin zalunci shine ka zalunci mai rauni. Shi sa wasu azzaliman ba su zalunta sai mai ƙarfi. Azzalimai masu ɗan kunya kenan. Shi azzalimi ne amma yana da ɗan kunya, to bai neman mai rauni wanda ba zai iya komai bai zalunce shi. Sai dai wanda yake mai ƙarfi ne to sai ya nuna mai bai isa ba. Amma wanda yake ga zalunci ga rashin kunya, zaka samu yakan zalunci masu rauni. Wa yatawalladu minha anwa'u adha an-naw'il insani. Daga wannan laifukan ne nau'ika na cutar da nau'i na mutum yake haihuwa. Mutum ya dinga cutar da ƴan uwansa mutane ba tare da haƙƙi ba. Wal jur'atu ala zulm, da kuma ƙarfin hali wajen zalunci. Wal udwan, da kuma ƙarfin hali wajen ƙetare iyaka. Masu kashe mutane zaka ga wasu ma ba ɗaukaka suke nema ba. Isa da Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Allah ce kun ga gidan lahira muna sanya ta ne ga wanda ba sa nufin ɗaukaka a ban ƙasa, ba sa neman ɗaukaka kuma ba sa neman ɓarna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mutane game da wannan ayar sun kasu gida huɗu. Kashi uku duk suna da rabo na zargi, kashi ɗaya ne bai zama abin zargi ba. Kashi na farko shine alladhina yuriduna uluwan wa fasada, suna neman ɗaukaka da kuma ɓarna.
Kamar 'yan shugabanni kenan, azzaluman shugabanni. Kaga duk shugaba yana neman ya ga ya ɗaukaka, ɗaukaka ce ta sa ma ya nemi mulkin. Sannan kuma yana ɓarna ta hanyar kashe mutane, ta hanyar ɓarnata musu dukiyarsu. Kaga wannan ya haɗa tsakanin neman ɗaukaka da kuma mene? Ɓarna. Wannan shine mafi munin ainihin kashi kaso, ga neman ɗaukaka da nuna isa, ga kuma ɓarna. Sai kashi na biyu wanda suke neman ai fasadan bila ulu, su ɓarna kawai suke amma ba su neman wani ɗaukaka, kamar yan fashi da makami, kamar ɓarayi masu kisan mutane. Kaga wannan ɓarna kawai suke, amma bai neman wani mulki ko neman a girmama shi, amma dai maɓarnaci ne, ya kashe wannan, ya karya wannan, ya rusa wannan, ya je gari ya sa wuta, barna iri-iri, amma kuma kullum yana daji. Kaga ya ba wani ɗaukaka a daji ko? So shi ma wannan mummunan abu ne. Sai kashi na uku, alladhi yuridu uluwan bila fasad. Akwai wanda shi kuma ɗaukaka kawai yake so, amma ba tare da barna ba. To sai dai da wahala in neman ɗaukaka ya mutum katutu a zuciya, da wahala kaga kuma barnar bata biyo baya ba, domin kwaɗayi ya zama kwaɗayi kenan, kamar yadda zai zo bayani. Akwai wanda asalin shi ba maɓarnaci ba ne, amma in kwaɗayi da san ɗaukakan ya mai katutu, to sai kuma wajen neman ɗaukaka sai ga haɓarna ma yana yi. Sai ga asalin mutum in yi wani abin zaka ce ba zai iya ba, domin a ɗabi'arsa bai kama da wanda za su yi wannan ba. Amma san duniya da san mulki da san ɗaukaka in ya makantar da idansa, to sai abin da za a yi ta mamaki. Allah kiyaye mu. So kunna kashi na uku kenan. Sai kuma kashi na huɗu shine ake nema, alladhina la yuriduna uluwan wala fasada, wanda ba ruwan shi da neman ɗaukaka, ba ruwan shi da neman barna. To wannan shi ake so. Ita ɗaukaka ba ganima bace, jarabawa ce. Shi sa ba san mutum ya neme ta, kuma in ya neme ta galiban takan kubce masa. Suna cewa hubbu zuhur yamna'u zuhur. Idan mutum ya nemi ya bayyana, to wannan neman da yakan hana shi bayyana. Wata jaraba ce. Imam Ahmad yana cewa Imam Ahmad Allah ya jarrabe shi a lokacin rayuwar shi, yana cikin mutanen da duniyar musulunci an san shi, amma kuma yana kyamar haka. Yace ya so a ce ya rayu inda ba wanda ya san shi, ba shi ba wanda ya san shi, ya rayu magmur, ba wanda ya san shi. To amma haka Allah ya kaddaro mai an san shi. To haka malamai magabata suke game da ɗaukaka. Allah yana ɗaukaka su, ya sa ko ina ya ta ambatan su, amma a ransu ba sa neman haka, ko ta kuɗe ba sa yi wajen neman wannan ɗaukaka ɗin. To sai dai kuma Allah subhanahu wataala haka ya kaddara. So wannan shine kashi na farko wanda yake, ko kuma zunuban da suka sami udwan, suka shafi zalunci da kisa da danna mutane da danna masu rauni. To wannan akwai kamanceceniya da dabbobin daji. Wa amma dhunubul bahimiyya, sai kuma zunubai da suka kama da dabbobi na gida. Fa mithlu sharh, kaman zari. An san zari ai ko? Mutum ya zama baya koshi. Wal hirs, da kuma kwaɗayi ala qada'i shahwatil batni wal farj. Mutum ya zama yana kwaɗayin biyan buƙatar ciki da kuma farji. Kada mutum ya biya mu cikinsa. Mutum ya zama mai kwaɗayi kullum dai shi so ke ci. In ya ga abinci kamar bai taɓa ci ba. Haka da farji, sai ga mutum idan shi ya rufe. Wa minha yatawalladu zina. To daga wannan kwaɗayin ne, idan kwaɗayi yayi kwaɗayi, mutum ya zama rayuwar shi kullum tunanin biyan buƙata yake, to sai ka ga zina ta haihu, an samu zina. Sai mutum ya ga koda yana da iyalai, kullum tunani yake ina ma ya samu abin da ya fi haka, sai ga zina. Wasariƙa, sai kuma sata. Abin da ke kawo sata shine kwaɗayi. Yasa wajibi ne a ma yara tarbiyya rashin kwaɗayi. Domin kwaɗayi ƙarfi, to sai ga mutum yana nema ido rufe, sai ga bai iya haƙura da matakin da yake, sai ya dinga ganin wasu abubuwa a rayuwar shi sun zama na dole, abin da ba dole ba sai ya zama dole. Sai yaro dinga ganin dole ya riƙe waya, dole kawai a ce yana da waya, so kuma bai da kuɗin siyan waya, to sai ya ga to dole ta yadda zai samu waya ko ta wace hanya ce, ko dole a ce ya riƙe ya sai mashin, ko dole sa kaya iri kaza, kwaɗayi dai, ko dole sai ya ci kaza, shi kuma bai da kuɗin siyan kaza, ko baka ba, to sai ga ya za ya ci kaza, ko sata sai ya je.
Abin da ke kawo sata kenan, kwaɗayi da rashin haƙura, ko ba ka ba? Mafi ƙarancin abin da kuɗi yake haifarwa shine roƙo da bara da tumasanci. To wannan mafi ƙaranci kenan, wanda shi karan kanshi ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne. In mutum ya buɗe ma kanshi ƙofar roƙo, to kamar ya buɗe ma kanshi ƙofar talauci ne. Shi roƙo bai ƙara komai sai talauci. Roƙo baya ƙara komai. Aka ce man nazalat bihi faqa fa anzalaha bin nas lam tusadda faqatu. Duk wanda wani buƙatuwa ta sako mai, ya je yana da buƙata, sai ya sauke wannan buƙatun nashi akan mutane, yana ganin mutane za su biya mai buƙatarsa, to har abada wannan buƙatar ba za ta biyu ba. A ɗabi'ar mutane, mutane suna taimakon mutane, ba laifi ba da taimako, yana da kyau kuma, amma ya zama wajen Allah kake nema. In ka nema wajen Allah, sai ga mutanen ma baka sa su ba sai su ma. Kuma musulunci ya koyar duk abin da aka kama, in miliyan 10 aka kama ka ce gashi kyauta ne, kuma baka san cewa wannan miliyan 10 na zalunci ba ne ko na haram ne, ka amshi kayanka, ka ce Allah ya saka da alkhairi. Kaga ba kai ka nema ba. So amma in ka ce zaka dinga sauke bukatunka da sun faɗo ma, to yanzu gurin waza ne ka fara tunanin gurin wanda zaka ji kafin kai tunanin roƙon Allah. Abin da ake so kullun da ka tashi ka waye gari cikin buƙata, kafin ka tuno ƙofar kowa, ka tuno ƙofar sama, ƙofar da Allah ya buɗe shi jiran ka yake ma. To kai ga ƙofar da aka buɗe ana jira ka zo, ka je ƙofar da sai ka kwankwasa ba lalle ma a buɗe ba. Duk ƙofar da zaka je ka kwankwasa wallahi ba sai an ga dama a buɗe. Zaka iya zuwa ma a ce babu daman, kuma ba a son zuwanka. Dan adam ma da ya ganka in ya san kana roƙon shi sai ga ya ɓata rai, kai ya ɗauka roƙon shi zaka yi. So amma shi Allah so yake ka roƙe shi. To kaga akwai ban mamaki. Ya zaka bar wanda yake neman ka, ka ce fa wanda baya neman ka. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yakan yi fushi in baka roƙon shi. Yasa mu riƙe roƙon Allah. Komai kake da buƙata ka roƙi Allah. Ma sahabbai suka ce su suna roƙon Allah hatta gishirin miya. Kaga gishirin miya ko? Ka roƙi Allah ya baka gishirin miya da magi da komai. Mana kada ka raina kankan, domin komai shi yake bayarwa. So ka riƙe roƙon Allah akan dukkan al'amuranka. So amma mutane in kana tambaye su za su yi fushi. Abu ne ya adama hina yus'alu yaghdab. Dan adam idan ana roƙon shi, in kana roƙon shi zai yi fushi. So abin da ke kawo yawan roƙo shine kwaɗayi. Kuma shi kwaɗayin nan fa ana so ka zama mai kwaɗayi amma a gurin Allah. Inna ila Allahi hasbunallah sayutina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Mu masu tsananin kwaɗayi ne amma fa ga Allah. Yasa malamai sun yi littafi sai ce al-faqiru ila Allah, matalauci mabukaci amma ga Allah. To ana so ka zama mai nuna kwaɗayinka da nuna talaucinka ga Allah, amma mutane ka dinga kamewa. To daga cikin abin da yake kawo kwaɗayi, sata, akwai kwaɗayi ko sata ko roƙo. Wa aklu amwalil yatama, daga cin dukiyar marayu, shi ma kwaɗayi yake haifar da shi. Idan dukiyar marayu suka faɗo hannun mutum, idan yana da kwaɗayi sai ya kasa haƙuri, sai ga yana ɗan tsakura, yana ɗan tsakura, yana ɗan tsakura, ƙarshe sai ga ya cinye. So da yawa za ka samu irin wannan. Mutum bai jin kunya ya dumu-dumu ya cinye dukiyar marayu kuma ya ta faɗa. Akwai wani yana bani labari a Kano, ɗan uwan shi ne ya rasu, ina ko ƙanin shi ne ya rasu ya bar dukiya. To da yake ita matar mijin ta san abin da ya ma wasu, to da ya bar dukiya sai ta sauri ta kwashe dukiyar, tunda tana da manyan 'ya'ya, tun maka 'ya'yan su girma ba ta hana, ta hana shi sakat, tunda bai da gadon shi, yana da 'ya'ya da maza da mata. To sai ya kaurace musu. Kuma an sa jarraba shi, an bashi dukiyar marayu cinyewa ke, ya cinye ta wasu ma. To wai da aka zai neman auren ɗaya daga cikin yaran su, yaran ƴan uwan nashi, sai ce ba zai ba da auren ba sai an dawo da dukiyar gaba ɗaya hannun shi. Kaga da wannan kasan azalimi ne. Ya ta faɗa. Waya ina aka ce mace ta riƙe dukiya? Kuma yaran fa sun girma sun abin nan. Je ku rabu da shi, ku je ku ɗaura mata aure kawai. Ai da dan uwanta ma ya fi cancanta ya ɗaura mata aure fiye da kanin babanta. Wai in dai ba an dawo da dukiyar ba, da takaddun gida da takaddun fili da nan rumfuna duk a kawo mai, sannan zai ɗaura aure. To kakka ɗaura mana.
Saboda yana fushi wai an hana shi ya ci dukiya, bai san taimakon shi da aka yi ba. To me yake kawo wannan kwaɗayi? Kaga mutum yana faɗa wai ai mace ba ta riƙe dukiya. Wa ya gaya ma ba ta riƙe dukiya? Wal bukhul, da rowa. Tsananin kwaɗayi yana kawo rowa. Mutum kaga ya zama marowaci, kankamo, bai iya bayarwa. Domin shi marowaci gane ce in ya bayar za su kare. Washuh, da tsananin rowa, da al-bukhl da al-shuh rowa ne, amma suna cewa shuh shine mafi tsanani. Shuh shine abin da wasu ke cewa al-bukhl, al-bakhil yabkhal bima yamlik, wash-shahih yabkhalu bima la yamlik. Wasu ka ce marowaci shine ke rowa da dukiyarsa, shine al-bakhil ko, amma ash-shahih shi yakan yi rowa har da dukiyar wani ma. Shi in yaga zaka bayar ma haushi ki ji, ce wannan baka san muhimmancin dukiya ba. Shi ba zai ba da nashi ba, kuma bai so ya ga wani yana bayarwa. To shine ash-shahih. Wasu ka ce ash-shahih alladhi yabkhalu hatta ala nafsihi, wanda yake ma kanshi rowa. Shi bai ci ba, bai ba wani ya ci ba, shi ma bai ci ba. Shi karan kanshi yana ma kanshi rowa, bai sa kaya masu kyau, bai cin abinci mai kyau, kuma yana da dama. To wanda shine ash-shahih. Ya Allah ce wa man yuqa shuha nafsihi ko fa ulaika humul muflihun. Wal jubn, da tsoro. Dama ce duk marowaci matsoraci ne. Tsoron talauci ko shi yake kawo rowa. Wal hala, da raki. Wal jaza, da rashin haƙuri, dukkan shi dai kwaɗayi yake kawo shi. Wa ghairi zalika, da makamancin wannan. Yace wa hadha alqismu aktharu dhunubil khalqi. Wannan ɓangaren shine mafi yawancin zunuban da mutane suka fi fadawa. Bangaren kwaɗayi da san abinci da san jima'i da san kuɗi da rowa, duk wannan an fi samun mafi yawancin mutane cikin wannan. Li'ajzihim ad dhunubi sab'iyya wal malakiyya, saboda sun mafi yawanci sukan kasa zunubai irin namomin daji ko kuma na sarauta ko na sarakuna. Domin wancan yana buƙatar ƙarfi da rashin tsoro ko fashi da makami da kisa. Wannan bayan lalacewa kuma akwai buƙatar rashin tsoro. To ba kowa ke iya ɗaukan makami ya shiga daji ba. So amma wannan ƙananan zunuban na yau da gobe za ga mafi yawancin mutane na kwaɗayi da zari da handama da babakere, za ga mafi yawancin mutane suna da wannan. Wa minhu yadkhuluna ila sa'ir al-aqsam. Amma kuma wani zubin daga wannan zunuban na kwaɗayi din, daga shi sai kawai mutum ya fada cikin wancan. Ko wani zubin daga kwaɗayi ne kuma mutum ya ga abin da yake so din ba zai samu ba, to sai kuma kaga kwaɗayin ya ƙarfafa mai gwiwa ya fada cikin wancan din. Wa huwa yajruhum ilaiha bizimam. Wannan ɓangaren kwaɗayin da zari din da sha'awa yakan ja mutane zuwa ga wayancan zunuban da linzami. Fa yadkhuluna minhu ila dhunubi sab'iyya. To sai ga saboda kwaɗayi mutum ya koma cikin zunubai na namomin daji. Da mutum ne mai raunin zuciya, bai da ƙarfin hali, amma in ya ga ya nema ya nema bai samu ba, to sai fara tunanin bari ya jarraba waccan hanyar. Thumma ila shaytaniya, sai kuma zunubai na shaytan, kaman ƙarya da makirci da munafunci, mutum ya ta kullace kullace a gefe. Thumma ila munaza'ati rububiyya, sannan kuma sai jayayya da sifofi na Allah. So wa shirki fil wahdaniyya, da kuma hada Allah a cikin wahdaniyarsa. Wa man ta'ammala hadha haqqa ta'ammul, duk wanda ya lura da wannan bayanin da ake lura ta hakika, tabayyana lahu, to zai bayyana gare shi anna dhunuba dihlizu shirki wal kufr. Kaga zunubai su ne zauren kafirci, shirka da kafirci. Mana zauren da zaka baka wuce zuwa ga mutum zai biya wuce kafirci shine zauren zunubi. Suna cewa al ma'asi bariduz dhunub, saban Allah shine dan saƙon kafirci. Yasa da yawan ana maganar kafirci da saban Allah ana cewa in dai mutum ya mutu da imani zai shiga aljanna, in dai mutum ya mutu da tauhidi zai shiga aljanna. Bai nuna cewa shikenan kai abin da ka ga dama. Domin yin abin da mutum ya ga dama na zunubi, to ana jin tsoro zai iya kai mutum ga kafirci. Kamar shi zunubi matakala ne, domin ba an ce mana zunubi yana rage imani ba ko? To idan mutum ya saki makan shi linzami yana abin da ya ga dama, to kullum imanin shi raguwa yake. So ana akwai abin tsoro daga zunubin kuma ya zama kafirci. An gane ko? To in kuma ya zama kafirci, to kaga magana ta kare. Yasa in kana so ka nesa da kafirci, to kai nesa da zunubai. Amma matuƙar mutum zai nutsa cikin kafirci, cikin zunubai, yana abin da ya ga dama da da'awar cewa ai shi mumini ne, ko ya shiga wuta ba zai dawo ba, so bai da tabbas in ya mutu akan imanin. Wannan zunubin zai iya dabaibaye shi har ya zo kuma ƙarshe ya mutu ba imani. In kuma ya mutu ba imani, to maganar shiga aljanna ba ta. Allah kiyaye mu.
Shine mana adh-dhunub dihlizu shirki wal kufr. Da yawa mun ga irin wayannan wanda sun asali sun fara sabon su ta hanyar zunubi, amma kuma da abin ya ƙarfi sai ya zama kafirci. Daga sha'awa sai ya zama shubha ko? Akwai wanda tun yana yin zina a matsayin zunubi, to sai wata dama ya dinga ganin ai zinin ba laifi bace, sai ga kuma ya zo ko da ma ya daina zinan kuma yana kare ta. Ai akwai mata daga mace ta kai shekara 90 irin yan boko aqidan nan, amma tana ita dai zai bata buƙatar zina shekara 90, amma tana zuwa gidan TV ana fira da ita, tana rubuta littattafai wajen zuga mata cewa sai abin da suka ga dama su sami yancin su, su cire hijabi. Kaga wannan ya zama mata shubha. Daga kaga ta fara ne daga da karan kanta a matsayin sabo ko, sai kuma ya zama mata shubha, tana ganin ma daidai ne. Da duk wanda yake ganin sabon Allah daidai ne, kaga yanzu ba magana sabo ba ne, magana ce ta kafirci. Mai ganin cewa masu sabon Allah ba su yi laifi ba. Allah kiyaye mu. Wa munaza'atillah, sai ga mutum ya koma yana jayayya da Allah, wa rububiyyatihi, da kuma jayayya da ikon Allah. Yace faslun taqsimu dhunub ila sagha'ir wa kaba'ir wa dhikr al-a'mal al-mukaffira laha. Kasuwan zunubai zuwa ga sagha'ir, ƙananan zunubai, da kuma kaba'ir, manyan zunubai, da kuma ambatan ayyukan da suke kankara zunubai din. وقد دل القرآن والسنة وإجماع الصحابة والتابعين بعدهم والأئمة على أن من الذنوب كبائر وصغائر. ما لا دل القرآن، قرآن ياينوني، والسنة ده سنة من زمان الله صلى الله عليه وسلم، وإجماع الصحابة ده أبن ده صحابة سكي إجماعي أكي، والتابعين بعدهم ده ما سي ونسك بيو باين صحابي دين، والأئمة ده دك ما لمن مسلمشي wanda suke faɗa aji, su ne ake ce ma a'imma, irin su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, su ne a'imma da kuma wanda suka zo bayan su. To dukkan su sun yadda cewa ala anna min adh-dhunubi kaba'ir wa sagha'ir. A cikin zunubai akwai ƙanana, akwai manya, akwai ƙanana. Wannan shine magana ta gaskiya. An samu wasu daga cikin sufi binnan sufiyun, ko kuma wasu daga cikin arbabus suluk, irin sufayen nan na farko na gaskiya, su suna cewa a gaskiya zunubai dukan su manya ne. So amma kuma Qur'ani ya nuna cewa akwai ƙanana. So yanzu abin da suke nufi cewa idan kai zunubi, suka ce la tanzur ila sigaril ma'asiya ko wanzur ila azamati man asait. Suka ce su abin da suka ce duk zunubi babba ne, suka ce kada ka kalli kankancin laifi, ka kalli girman wanda ka saba ma. So wannan ya zama istilahi kenan. In ka kalli girman Allah to gaskiya kuma duk zunubi mai girma ne. Amma in kalli shi karan kanshi laifin, to akwai ƙarami akwai mene babba. To shi sa ba a san shi karan kanshi laifin ka raina shi. Malai suka ce daga cikin abin da ya zama wajibi mutum ya yi, duk sanda ya laifi kada ga kankantarsa. Kuma duk sanda laifi ya zama ƙarami a idanka, to zai iya zama babba wajen Allah. Kullama saghara dhanbu indaka kabura inda Allah. Da sanda zunubi ya zama dan ƙarami kake gana ai wannan ba wani abu ba ne, dan na yi kaza to ai wannan ma kaza yi, ai ba komai ba ne, to wannan zai iya mai da shi babba. Kuma duk sanda laifi ya zama babba a idanka, to ana sa ya zama ƙarami wajen Allah. Domin wannan sanin girman Allah ne zai sa ka saba ma Allah ka kai babban laifi. Haka sabai suke. Ana suke cewa muna yin ku yanzu kuna yin zunubi, yana ba tabi'ai labari, la hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r. Eh, laifin yanda yake ƙarami a gurin ku kaman bai kai ma gashi ba, ku kuna gana wannan ba komai ba ne. Yace mu kuma nasuha fi ahdi rasul sallallahu min al-mubiqat. A zamanin manzon Allah muna ganin wannan laifukan da kuke ganin ƴan kanana, mu kuma muna ganin suna cin ayyuka masu halakarwa. Da kuma wannan shine kaida, kullum mumini baya raina laifinsa. Me raina laifinsa shine munafiki. Munafiki shine ke laifi ya dinga ganin ba komai ba ne. To wannan alamun munafunci ne da lalacewa da kuma rashin sanin kima girmama shari'ar Allah. Suka ce almu'min, haka Ibnu Mas'ud yake cewa almu'min yara dhunubahu ka annahu jabal yaqau alaihi. Shi mumini kullum yana kallon zunubin shi kamar wani katon dutse ne zai ringimo ya fada mai. Kullum yana kallon shi yana tsoro, yana istighfari, yana tuba, gani yake kamar wani dutse ne ya ɗauko zai fada mai. Yace amma munafiq yara dhunubahu ka annahu dhubabun waqa ala anfihi fa fa'ala bihi hakaza. Shi kullun yana ganin laifin shi kaman kuda ne kawai ya fado hancinsa ya mai haka. Kaga wannan ba wani abu ne ko? Magana ta wuce. To haka munafiki yake ganin laifin duk abin da zai ga ai ba komai ba ne.
Amma da muke sallah kullum kullum ba sai mun yi sallah. So duk abin da zai sai gaba komai ba ne. To a wannan ne malamai suke cewa ba a son ka kalli laifi a matsayin ƙarami. Duk da hakikanin laifin akwai ƙarami akwai mene babba, amma akwai sababban da suke haɗuwa da ƙaramin laifi ya zama babba. Daga ciki akwai rainawa. Dukkan malamai masu magana kan zunubai suka ce raina laifi yakan sa ya zama babba. Ko da asalin laifin ƙarami ne, da ka raina shi ka ce ai ba komai ba ne, to wannan rainawar da ka mai sai ya zama babba. Ina fata an gane. To amma idan muka kalli asalin laifi sun kasu gida biyu, sagair, kaba'ir wa madha wa sagair. Qala Allah ta'ala in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. In kun nisanci manya manyan abin da aka hana ku, kaga akwai manya kenan ko? To nukaffiru ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan laifukan ku. Wa qala ta'ala alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Eh, bayan Allah na ƙwarai masu kyakkyawan sakamako su ne wanda suke nisanta kaba'ir al-ithm, manya-manyan laifuffuka. Sai sa yayin ya kamata duk wani laifi babba mu nisance shi. Kai ya zama a takaddarka akwai katan laifi da aka hana, ya zama mutum ya iya bakin ƙoƙari manyan laifuka bayan su. Wal fawashi da alfasha kamar zina da shan giya, illa lamam sai lamam. Me lamam? Akwai maganganu guda biyu na malamai game da lamam. Wasu suka ce lamam shine ƙananan laifuka. A gane ko? Mana masu ne fuskantar manya tana ce kaba'ir illa lamam, kaga wannan shine zahiri ko? Ka nisanci manya sai lamam, kaga lamam ƙanana kenan. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce a'a, lamam shine an yulimma bil ma'siyati lamma thumma la ya'ud. Allam shine mutum ya dausani laifi, yayi laifi sau ɗaya sannan bai ƙara yi ba, to ya zama lamam. An gane ko da laifi babba ne, in dai a rayuwar mutum sau ɗaya yayi shi tsautsayi bai taɓa yi ba sai ranar, kuma tun da yi bai ƙara yi ba, to shi ma ana sa shi cikin mene? Lamam. Har ma suka ce wani zubin da wanda yake yin ƙananan laifuka kullun sai yayi, da wanda yayi babban laifi sau ɗaya bai ƙara yi ba, to gwara wanda yayi sau ɗaya nan bai ƙara yi ba da wanda kullun yake ƙananan laifuka. Wannan sai ya fi mai tasiri. Domin daga cikin abin da suka faɗa, daga cikin abin da ke mai da ƙaramin laifi babba akwai dogewa. Al-israru ala saghirati kabira. An gane ko? Dogewa akan ƙaramin laifi to yakan mai da shi mene? Babba. Kun ga bi kenan ko? Daga cikin abin da suke mai da ƙaramin laifi ba akwai raina shi ko? So akwai kuma dogewa. An ce misali inda za mu samu gini mai na kankare mai kyau, sai ka kawo motar ruwa a kwarara mai a lokaci ɗaya, ko ka ce tankin ruwa, a sako ruwan ya bugi ginin amma lokaci ɗaya, da kuma ginin da aka saki ruwa a saman shi yana daga ɗas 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 ɗigo ne. In tafiya ce tafiya, wanne ne zai fi tasirantuwa? Mai ɗigon nan. Amma na ruwan da ya dake shi ko lokaci ɗaya ba zai mai wani tasiri ba, zai kurare ko yawan ruwan in dai lokaci ɗaya ne. Amma in ɗigo ne aka shekara 2 3 ruwan nan yana daga, in ba sa ba sai kaga ya rarrake ginin nan. To haka ƙaramin laifi yake, in dai zaka dinga yin shi kullum, yau kai, gobe kai, jibi kai, to sai ya ma tasiri. An gane ko? So amma in zaka yi shi lokaci ɗaya ka tuba ba ka ƙara yi ba, ko mun girman laifin ba za ka tasirin shi ba. An gane ko? To shi sa wasu ka ce lamam shine kai babban laifi amma ba za ka ƙara yi ba, to wannan ba zai ma tasiri ba. To ne fi abin da ya fi shi mace duka biyun ake nufi. Allamam ƙananan laifuffuka, matuƙar baka mai ba, baka doge ba ko? Domin da ka doge zuba ƙarami ba ne. Manzala ya ba da misalin ƙananan laifuka ce iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub, ka shaidin ku da laifin da ake rainawa. Yace kun san misalin laifin da ake rainawa? Kamar mutane ne suka sauka suka yada zango a wani guri, da suka yada zango sai aka ce to muna buƙatar wuta da za mu kunna mu dafa abinci, mu dafa nama, mu dafa ruwa, mu samu jin ɗumi. Sai aka ce to kowa ya shiga daji, kowa in ya je ya kawo mana kara ƙwaya ɗaya. Kowa ya je ɗauko kara tsinke kara ƙwaya ɗaya. Kaga wannan tsinken kara ƙwaya ɗaya shi kaɗai zai kunna wuta ya dafa nama, kaga bai da wani kima ko? Amma wannan ya kawo nashi ya aji, wannan ya kawo nashi naji, nan da sai ga him da ici ya taru, sai ga an kunna wuta da in mutum ba aka sa sai an babbaka shi. Yace to haka ƙaramin laifi yake, shi kadai ba zai ma komai ba, amma ka hada shi da wani, ka hada shi da wani, ka hada, sai ga ya zama ƙato. Amma inda shi kadai ne kai kace ka tuba, kai istighfari, kai ko baka tuba ma kai su ɗaya dai kawai, ka je kai alwala, kai sallah, kai azumi, ka je masallacin juma'a, inda shi kadai ne ba ka maimaita ba, to sai ga an wanke ka.
Amma in za ka yi, ka ƙara yi, ka ƙara yi, ka ƙara yi, ka ƙara yi, to sai ka tara icen da zai iya kona mutum. Allah kiyaye mu. So shine lamam din kenan. Lamam ƙananan laifuffuka, lamam laifin da mutum yayi bai ƙara yi ko da babba ne, shi ma zai shiga cikin mene? Lamam. Wa fi sahihi anhu annahu qala as-salawatu al-khams, manzala ce salloli guda biyar da muke yi, wal jum'atu ila juma'a, da juma'a zuwa juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da kuma watan Ramadan zuwa Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna. Wannan ayyukan suna kankare laifuffukan da suke tsakaninsu, tsakanin azhar da la'asar, duk laifin da kai an kankare ma in kai la'asar. Tsakanin asuba da azhar, duk laifin da kai daga asuba zuwa azhar, in dai kanana ne kuma baka doge ba, da kai azhar shikenan. Lakin idza ijtunibatil kaba'ir, ko idan an nisanci manyan laifuffuka, in mutum ne nisanci manyan laifuffuka, to ana sa rai wayannan ƙananan da sallah da azumi da juma'a su kankare mai, su wanke shi, amma da sharuɗan da aka ambata, kada ƙaramin ya zama babba saboda wani sababi ko. Wa hadhihi al-a'malu mukaffira laha thalathu darajat. Malace wannan ayyukan da suke kankare zunubi suna da matakai guda uku. Ihdaha, mataki na farko, an tuqassir aw an taqsura an takfir as-sagha'ir, ya zama laif sun kasa kankare ƙananan laifuka, li da'fiha, saboda raunin aikin, wa dhafil ikhlas fiha, saboda raunin ikhlasi, wal qiyam bi huquqiha, da kuma tsayuwa da haƙƙin wannan ibada. An ce sallah tana kankare ƙaramin laifi ko? To amma ba kowace sallah ba, sai sallar da kai da kyau. Yace akwai sallar da ba za ta iya kankare ƙananan laifi ba, saboda mene? Li da'fiha, saboda raunin sallar, wa da'fil ikhlas fiha, saboda raunin ikhlasi, wal qiyam bi huquqiha, saboda raunin tsayawa da haƙƙin sallar. Bi manzilati ad-dawa'u ad-da'if, kaman dai magani mai rauni, alladhi yanqusu an muqawamati da, wanda yake kasa fito na fito da cutar. Magani ne amma ƙarfin maganin bai kai ƙarfin cutar ba, kamiyatan wa kaifiya, wajen yawan gusar da cutar ba. To haka sallah take, magani ce, amma sai in kayi ta da mene? Da kyau. Athaniya, na biyu, an tuqawima saghair. Akwai laifin da aikin ibada da zai iya fito na fito da ƙananan laifuka ya mutsitsike su saboda ƙarfin sa, amma wala tartaqi ila takfiri shay'in min al-kaba'ir, ba za ta iya ƙara sama ba zuwa ga kankare wani abu na manyan laifuka, amma dai za ta iya kankare mene? Ƙanana. Athalisa, na uku, an taqwa ala takfiri saghair, ya zama ayyukan alkhairin da mutum yayi yana da ƙarfin da zai kankare mai ƙanana, wa tabqa fiha quwwa, kuma ya zama akwai sauran ƙarfi a cikin aikin, tukaffiru biha ba'd al-kaba'ir, wanda zai kankare wani ɓangaren manyan laifuka. Ashe a cikin ayyukan alkhairi da zaka yi akwai wanda ma zai iya kankare manyan laifuka, amma ba kowanne ba. Fa ta'ammal hadha, ka lura da wannan, fa innahu yuzilu anka ishkalatin kathira, zai gushe ma da matsaloli da yawa. Akwai matsaloli, wannan hadisan na cewa sallah da sallah da waye da waye suna kankare zunubai yana haifar da rashin fahimta ga wasu. Wani sai ce to shikenan, in yi abin da na ga dama. To daga ran da kace kai abin da ka ga dama, to kai yanzu ba ƙananan laifi kake ba, manya kake, ko da ƙananan ne, an gane ko? Sannan shin yanzu idan mutum yayi sallah yana da tabbas, yasa ana cewa to yanzu in haka ne ƙananan laifuka da muke yi suna buƙatar sai mun tuba? Sai wasu suka ce, sai suka wasu kai kasassawa suka ce ba sai ka tuba ba. Me yasa? Ba kana sallah ba, kana azumi, ai da kai automatical kawai shikenan. Kaman kawai wani inji ne yake wanke ka, ko ka sani ko baka sani ba. Amma suka ce wannan ganganci ne, domin da aka ce sallah tana kankafar ƙananan zunubai, ba kowace sallah ba, sai sallah da ka cika i kai ta da kyau, kai ta da khushu'i, kai karatu mai kyau, kai sujada mai kyau, kai ta komai da kyau, to wannan sallar kuma Allah ya amsa, to ita ce ake sa rai ta kankare zunubai. To amma farko yanzu kai sallah kana da tabbas garantin Allah ya amsa? Babu. To in kuma amshe ta, a wani mataki aka amshe ta? A mataki na first class ko second class ko kaza kaza da sauransu, kaga duk baka sani ba. To wannan shine zai baka tabbacin cewa sallar ka tana kankare ma kanana ba, ana dai sa rai. To wannan yasa dole bayan kai sallar kuma ka hada da istighfari, saboda taka tsantsan. Ita sallar kila ta kankare, kila bata kankare ba, Allahu a'lam. To sai ka kuma hada da tuba da istighfari, duk sai ka har hada, ka har hada, an je lahira sai Allah ya taimaki mutum ga ya tsallake. Amma ba magana bace ta ganganci ka ce to ai shikenan, tunda an ce da sallah juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa Ramadan yana kankare abin da ke tsakanin su, shikenan mun huta, mu ta abin da muka ga dama. So ba haka ake nufi ba. Isa mala ce hada, wannan karatun zai kusan ma da matsaloli masu yawa na rashin fahimta da wasu ke samu. Ibada akwai matakin da Allah ke so ta kai kafin ta yi aikin da aka ce za ta yi.
Wata ibadar kawai ana amsanta ne ba yabo ba fallasa, amma ba za ta iya kankare ma kowane zunubi ba, dan ba za ta iya ba, saboda yadda ka yi ta ba ta yi ingancin da za ta yi wannan aikin ba, ƙarfinta bai kai ba. An gane ko? Akwai wata kuma ƙarfinta ya kai ta kankare ma ƙananan zunubai, har ma inda wani babba ta kankare shi. Kamar alhajjul mabrur, mutum da ya je aikin haji ya yi shi da kyau, wanda babu rafatha wala fusuqa wala jidal, ko yayi aikin a ilmance, sannan bai yi jayayya ba, bai yi fasikanci ba, bai yi duk wani abu da Allah ya haramta ba, kuma ya yi shi akan ilimi da kuma ikhlasi. Ba ya tafi ba ne dan a ce mai Alhaji. Ya ta ɗauko hotuna, masu hotunan nan wallahi sai ya hankali, wani zai bata aikin haji. Kaga wani mutum aikin hajjin yake ko hoto yake, duk motsi sai yayi hoto. Ga muna muna dawafi, ga muna sa'i da marwa. To ya kamata in ka zo masallaci maka ce ga ni nan ina sallah. Me yasa baka yi? To ai bai da bambanci. Ga nan na yi ruku'i, jama'a ku shaida. Ka sa a status go. Kaga duk ba mai wannan. To me yasa mutum ya je aikin hajji wai sai ya zama dan jaridan ƙarfi da yaji, yana kawo rahoto Najeriya? Wa saka? Ibada ce da ake so ka kankan da kai, kai kuka, ka gode ma Allah, amma ka zauna kana wani hotuna. Ai mai hankali ma kashe waya zai a irin wannan guraren. Kana tawafi, ina ruwanka da waya? Kana sa yi da Safa da Marwa, ina ruwanka da waya? Kana jifa shedan, ina ruwanka da waya? Zaka ga kana kawo hotunan jifa shedan iri iri, wasu ma na isgilanci da sauransu. So duk wannan yana daga cikin abin da in mutum bai wasa ba, sai ka ga yanzu yana sanar da mutane da cewa ya aikin haji. To riya kuma na shiga, aikin ya zama aikin huloko. Allah ya kiyaye mu. So shi aikin alkhairi su ake ka ɓoye shi, riya tana da wahalar al'amari. So amma in Allah ya baka dama ga wata ibada da zaka yi ba wanda ya sani, shikenan sai ka ɓoye. Amma ka dinga ɗaukar hoto kana aikin alkhairi kana yaɗa ma duniya, wannan ganganci ne. Ba mu ce riya ba ne, amma dai ganganci ne, akwai yiwuwar riyan ta shigo ciki. So shigo mumini kullun takatsantsan yake aikin shi kuma ne ya kuɓuta daga riya. Duk abin da zai kai ka riya to ka nisance shi. Allah kiyaye mu. Wa fi sahihani anhu annahu sallam qala ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. Manzala ce bazan baku mafi girman labarin mafi girman laifi ba. Wallahi bala ya rasulullah, ba mu labari ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala al ishraku billah, mafi girman laifi shine shirka. Ƙarshe kenan, Allah kiyaye mu. To sai me kuma ya ce? Wa uququl walidain, sai saba ma iyaye. Saba ma iyaye shi ma laifi ne mai girman gasken gaske, Allah kiyaye mu. So duk wanda ya san yana da matsala da iyayen shi ya je ya gyara yanzu yanzu nan, ba sai an jima ba. Sai kuma wa shahadatu zur, sai shaidar zur. Wannan shi ma gangame ne. Me shaidar zur? Kai ƙarya akan wani, baka ji ba, ji ba gani, baka ce ka yadda haka ne, ko a kotu amma mutum ƙarya a ce waye shaida, ka ce ni ne shaida, haka ne. A ƙwace dukiyar wani a ba wani, ko kuma a cikin mutuncin wani saboda ƙaryar da kai, wannan yana cikin gingima gingiman laifuffuka. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am.
Ya zan iya san cewa Allah ka sallah? Ka ce duk zai wuce ka'ida sai kuma Allah ya sa.
Eh. Eh.
Don zuciya ta ɗan yi sauƙi haka, in ji daɗi.
Eh.
Haka ya zai gane cewa Allah
To akwai alamu da dama. Shi karan kanshi kai sallar da kyau shi ma alama ce. A yanzu ko mutum aiki yayi ya san yayi da kyau, in bai da kyau ba ya sani ko? To kai a karan kanka ka san cewa kana yin sallar nan da kyau? A ilmace kake yin ta? Ai ka sani wannan, ba sai ka tambaye wani ba ko? Sannan kuma yanayin kushu'in da kake a sallah duk ka san wannan. To wannan shine alama ta farko. Domin shi Allah subhanahu wataala baya runtu. Gane ko? Ba ka yi ya ce ba kai ba. In dai kai abu da kyau to ka sare Allah ya amsa. Domin shi mai godiya ne ma. Mana shi ba kamar mutane ba, mutum ne zai zaka mai kamar ya ce ba kai ba ko ma ce ƙarya ne baka taba mai ba. Amma Allah da kai shine la yakhafu zulman wala hadm. Baka tsoron zalunci a jibgo laifin da baka yi ba ce kai kai shi. Wala hadma ko kuma a tauye ma a ce kai aikin a ce a baka yi ba. Allah baya wannan. So in dai kai abu da kyau, kai shi dan Allah, kai shi akan ilimi, to ka sa rai Allah ya amsa. Zaka ji natsuwa yawwa. Zaka ji natsuwa kuma zaka ji kullun zuciyarka tana ƙara natsuwa da abin. Zaka ji kana dan jin daɗi. Ibn Qayyim ya ce, Ibn Taymiyyah yana cewa da kai ibada alamun amsuwa zaka dan wani ji daɗi a zuciyarka. Yace duk wanda bai jin wannan daɗin bayan yayi ibada fale tahima ya zargi ibadar. Domin Allah mai godiya ne. Daga cikin godiya da kai sai ya baka, sai ya maka tukuici. Tukuici na farko da zai maka kafin ka je lahira shine dan sama kwanciyar hankali.
To in kana ibada ka dinga bayan ka gama sallah ya kake ji? Haka ji dan sanyi ko? Wani ce kamar an sauke min dutse. To duk wannan alamu ne na cewa Allah ya amsa insha Allah. Sannan kuma tabbata akan ibadar. Daga cikin sakamako da Allah yake min bawan Allah mai aikin alkhairi shine tabbatar da shi. In yau kama Allah kai aikin alkhairi, so daga cikin sakamakon da zai ma shine gobe ma ka samu damar yi, jibi ma ka samu damar yi. Eh, wa jaza'u hal jaza'u al-ihsani illa al-ihsan. In ka kyautata yau to sai Allah ya baka ya buɗo ma wata ƙofar da za ka ƙara kyautatawa gobe. Sai ga kullun aikin alkhairin naka baya komawa baya, kullun gaba kake yi. To wannan alamun ya amsa kenan. An gane ko? To wannan da kaɗan kenan. Wa alaikum salam. Sallah da kushuyi. Gaskiya ne. Abinda ba a so shine ba a son ka saki jiki, ka miƙa wuya, kawai ka saki mai zuciyarka ragama ta shiga inda take so. Ana so in ta tafi ka dawo da ita, ta tafi ka dawo da ita. Ka yi dai ƙoƙari dai ya zama inda za a kasa a cikin minti 5 da kai kana sallah, to alal aƙalla a samu minti 3 mai kyau wanda hankalinka yana tare da kai. Kana tare da sallah, ko da minti 2 ta dan kubce ma ka dawo da shi, to abin da ake so kenan. Amma kai zama mafi rinjayen sallar hankalinka na wani gurin, shine ba a so. Amma ka ɗan yi tunani na minti 1 ka dawo ka ci gaba, ya zama mafi yawancin sallar ka yi ta gushu, to wannan insha Allah Allah zai amsa. Tunanin sallar ita abin da kake faɗa ka tunanin shi. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka tunanin alhamdulillahi rabbi, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci komai. So sai ka hararo wannan ma'anar, shine da baibayinka. Arrahmanir rahim, sai ka kai Allah mai rahama ne, ya mana rahama, ya mana kaza, ya mana kaza. Iyyaka na ina zuwa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka ji kaskanci da marere cewa Allah kai muke neman ka taimaka mana, Allah Allah kai kadai muke bauta mu. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka sa mu hau siratin nan mu wuce. Kamar yadda ce a zuci ba, amma ka dinga ganin kaman ga siratin nan na lahira za a, Allah ka sa mu hau mu wuce. Domin siratal mustaqim sirati bi ne, ko akwai na duniya akwai na lahira. Wala dhalli, in ka tashi cewa amin ɗin nan, ba wai kana so sau kana amin, ka san wani kawai amin inda ka san wani kawai sauti, a ka hararo addu'o'in da aka yi amin. Kamar mutum yana son mace ka ce Allah ya baka ita, ai sai ya natsu ko ce amin. Ba haka ake ba, ko masu neman mulki su haka ake so. Ilmul liman ya ce wala dalin ɗin nan ka siti wajen amin din. Mala'iku ma, manzo Allah ce mala'iku ma suna cewa mene a addu'o'i akai gwalagwalan addu'o'i da suka fi kowanne, kuma kana matuƙar buƙatar su. To kada ka ce amin kawai hankalinka yana wani, ita kanta amin din ka natsu. To wannan shine ma'anar khushu'i kenan. Kaga ya dan jin larabci ko yake yana taimakawa ko? Kuma na san duk musulmi ya san ma'anar Fatiha ai. To ko Fatiha kawai in liman ya ce ga can baka san ma'anar shi ba, to nan kuma sai ka shiru ka ce kai Qur'ani akwai daɗi. Kana kuma hararan cewa fa gaban Allah kake. Kana jin cewa yanzu a gaban Allah kake. Eh, fa in lam ka annaka tarahu kenan ko? Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To haka zaka dinga ji ma zuciyarka. To insha Allah in dai kana wannan zaka tunanin abubuwa bai cika zuwa ba. Na'am.
Yace kamar misali an yi sau haka, wani mutum ya sa wani riga a baya, sai ya sa wani riga da ke na ana tallata mai a wurin na baya.
Eh. Eh.
Sai irin wannan
Tunanin wannan kalar ko? Eh, to ai bai kamata kalla ba dama. Ai dama ce kana sallah ka kalli inda kake sujjada. Dan sai ka dago kai ne zaka ga ce kai wannan rigar shi akwai zane kaza kaza. Ka san yanzu wani yadin shi kawai in ka kalla sai ka ce wannan yadin na ran na gan shi a kasuwar bacci. So amma kai haka da abin nan shi zaka ce ka kalli inda kake sujjada. So kuma ba a san musulmi da ya zo masallaci da kaya masu zane-zane ko masu hotuna, saboda kada shagaltar da musulmi game da iza ta yawan kulliya a masallaci ba a santa. A yi zanennuka, a yi rubuce-rubuce, a sa wasu abubuwa. So in mutum wasu in ya zo masallaci, kamar musamman bako ne, sai ka kawo kallon masallacin yake. Ana sallah amma kan shayi sama. So ba a san wannan. Na'am.
Yaran masu sa Messi, masu Zidane, Ronaldo, sunayen dai arna.
Eh. Eh. Eh.
To ya wannan?
Shi ma duk makaruhi ne. Bai kamata mutum ya sa sunan arne ba. Ko da ma ba masallaci zaka zo ba, ka siya riga mai sunan wani arne kamar na bayanka. Me amfani shi?
Balantana kuma ka zo masallaci ka tsaya a gaban Allah, amma gashi na an sa sunan wani arni da baya sallah a hotonka. To me yasa san shi kake? Ya me yasa kake san shi? Me ma? Akan wani dalili zaka so shi? Mun ga dalilin da zaka so shi ba. Eh, musulmi ne, kai ka so shi a matsayin shi da musulmi. Eh. To muna son shi a matsayin shi da musulmi ko? To amma in ka sa sunan shi, me amfanin sunan shi a bayanka? In dai so ne mutum, me yasa mutum bai manna sunan baban shi a bayan shi? Ko ba kawa? Ka je ka ce ka sa min sunan babana. In dai soyayya ne ko akwai wanda kake so kan babanka? To baka sa sunan babanka a bayanka ba, sai sunan wani dan ƙwallo. Ko da musulmi ne, musuluncin shi muna son shi saboda musulunci, amma bai kamata kana yawo da rigar shi ba. Ina fatan gane. So akwai neman taimako ko kun ba su? To akwai neman taimako da aka saba na media, na ɗaukar karatu da kuma adana shi da sauran abubuwa. Muna fata a taimaka. Sannan wannan yana cewa yana buƙatar addu'o'i. Yana roƙon Allah ya ba shi lafiya. Akwai wani bawan Allah da aka ce barayi sun shiga gidansa, sun ɗauke mai wayoyi kuma sun kwashe mai kuɗi cikin asusun shi na ajiye account ɗinsa ta hanyar wayoyi ɗin. Muna fata Allah ya maimai da alkhairi. Mu kuma Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Wannan da yake roƙon rashin lafiya Allah ya ba shi lafiya. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa la yughadiru saqaman. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.